So har gobe dai ana kiɗan kuma ba a bari ba, insha Allah.
Haka ne, gaskiya ne. To Allah Ubangiji ya taimaka. To yayin da ka shigo wannan sana'a, waƙa, kiɗa kai ka fara ko?
Na. Eh, duk ɗaya ne dai.
Sai ka zo ka fara waƙa.
Na.
To da ka zo gida, ka so ka sami iyayenka da yan uwa haka, ka ce musu zaka shiga wannan masana'anta, babu wani ƙalubale da ka samu a tattare da su kenan?
Eh, magana ba na ce ba a samu wani ƙalubale ba, saboda idan ka duba yanzu muna 2020, idan ka ɗeba shekara 16 ko 17 a ciki, wajen 2003 kenan. So kaga lokacin ita kanta masana'antar jaririya ce, rainanta ake yi. So kuma sannan a wannan lokacin mutane ba su gama wayewa da sanin harkar fim ko kiɗa da waƙa ba. Kawai gani ake in dai ka fara kiɗa da waƙa, wane ya lalace, wane ya ɗau hanyar lalacewa. So gaskiyar magana an ɗan samu ƙalubale, amma alhamdulillahi kasancewar gidanmu babban gida ne, shi yasa ma mutane suka dinga tunanin wane ɗan gidan wane ko za a bar shi ya waƙa da kiɗa, irin wannan abubuwan. So sai Allah ya sa babanmu daidai gwargwado yana da wayewa ta zamani, saboda haka ba ya alawadai ba ma suka bi ni da addu'a, kuma har yanzu muna cin albarkacin bakinsu. An samu ƙalubale, to amma kuma daga baya ana ganewa, ana ganewa, ana ganewa, ana wayewa. Yanzu mutane sun fahimci cewar wannan fa sana'a ce kamar kowace sana'a. So wannan shi ne insha Allah.
Haka ne, gaskiya ne. Ma'ana yan uwanka ne sun baka haɗin kai, iyayenka sun baka haɗin kai 100% kenan.
Insha Allah.
To ɓangaren abokanayenka da kuma yan unguwanku da yan uwanka, su ba baka samu matsala tattare da su ba kenan, su ma sun baka haɗin kai?
To gaskiyar magana, kamar yadda na faɗa dai duk yana daga cikin ƙalubale. An ɗan samu kuma kamar yadda na gaya ma cewar a lokacin da ƙarancin fahimtar abu. So normal dai an ɗan sami irin wannan takun saƙa ɗin ko ɗan gani-gani haka. So amma kuma daga baya da aka waye haka aka fahimci cewar eh, wannan fa tun da ya fara harkar nan fa ba wata ɗabi'a sa da ta canza. Bai fara shaye-shaye, bai fara harka kaza, bai fara harka kaza ba, shi ɗin nan shi ne dai Habibu Lafazi. Saboda haka kawai dai kiɗa da waƙa sana'a yake. Saboda haka har muka zo kawai aka ci gaba da harkoki. Yawwa, to wannan shi ne.
Haka ne. To daga lokacin da ka fara waƙa zuwa yanzu, aƙalla waƙoƙinka sun kai kamar guda nawa?
Magana waƙoƙi zan iya cewa ko mawaƙi da ya shekara ɗaya biyu a masana'antar nan, in dai kullum cikin waƙar yake, ba zai iya ƙididdiga waƙoƙinsa ya ce guda kaza ba. So abin ne da na san zan iya sai dai kamar album. Yawwa, irin kundi wanda muke haɗawa ya fita duniya. To sai dai irin wannan. So aƙalla a shekara ta 2009 mun yi wani kundin waƙoƙi ne na addini haka da ni da mawaƙi Ali Jita. Bidiyo ne na kallo ana ce masa Badar. To shine kusan album ɗina na farko, waƙoƙi ne na yabon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. So a shekara ta 2010 kuma na yi wani kundi wanda nawa ne na kaina. Ana ce masa 'Yar Jami'a, da waƙoƙi irin su Kiɗa Ba Daudu Ba, su Matata Maganin Kukana, irin su Labarin Duniya, ko mutane dai sun san waƙoƙin, alhamdulillah.
Haka ne.
So ban sake yin wani album ba sai shekara ta 2015 na yi wani album, amma shi na sauraro ne ba na gani ba.
Haka ne.
Ana ce masa Farin Gani, shi ma da waƙoƙi alhamdulillah kuma sun zaga, mun samu kyakkyawan yabo akan wannan.
Haka ne.
So daga baya-baya kuma da zamanin ya kuma juyawa, ka san in zamani ya juya kai ma sai ka canza, kana so a tafi da kai, sai aka daina yin kundi-kundi, sai dai ake yin abin da ake kira single track. Waƙa ɗaya ce za a yi ta bugaggiya, a zo a yi bidiyon ta da sauransu, sai a sake ta a YouTube, irin kafofin zamani dai haka na sadarwa. So na yi wata waƙa Ganga Ta Fashe, alhamdulillahi mutane sun san waƙar sosai. Na yi waƙar A Kano Akwai Mata, na yi Sabon Sauti. Yanzu dai bidiyo na wanda shine daga shi ban sake yin wani ba, sai yanzu nake shirin wani, shine Aure Ya Ɗauru. So wannan shine dai a taƙaice, insha Allah.
Habibu Lafazi. To, ya kamata a ce yanzu tunda mun fara ɓangaren waƙa, ya kamata mu waiwaya ɓangaren kiɗa. Kamar yadda na gaya masu kallo, kana kiɗa, kana waƙa. Za ka iya haɗa mana kiɗa a nan gun saboda masu kallo su gamsu da cewa eh lallai kai makiɗin ne, bayan kai mawaƙin ne.
Gaskiya ne.
Yanzu za ka iya haɗa mana kiɗan kenan da masu kallo za su kasu.
Sosai ma kuwa.
To bismillah, masu kallo za su so su ga yadda za ka haɗa mana kiɗa a nan gun.
Insha Allah, bismillah. Ahmad, ka katse?
Ne. To yanzu kana nufin duk wata waƙa da za a yi a studio in an zo, kana nufin duk ta nan gurin ake neman kiɗan da za a yi waƙa da ita kenan?
Yanzu kamar yadda kake gani na ɗan fara haɗa kiɗan nan ba. So abin da ya rage kuma mawaƙi sai shi ciki, sai kuma ya rera waƙa. So amma da akwai wani abu guda. Wannan kiɗan da ka gani duk bature ne ya ɗebi ganguna ne da muka saba bugawa da suka cakwacin su waye ya zuba su a cikin piano. So yanzu misali za a iya normal kalangu namu, sai a zo kamar yadda ake rera waƙa, sai kuma a buga shi. Sai mu haɗa da wannan kalangun namu da wannan kiɗan, sai ya baka abu ɗaya.
Sai ya baka abin da kake so.
Ma'ana bayan wannan za a iya kuma ƙara wani abu.
Ok, za a iya canza ma wani kiɗan. Sai ya ƙara canza mana wani kiɗan banda wannan wanda kai yanzu. Za ka ƙara canza mana wani kiɗan mu ƙara ji.
Abin da nake nufi kamar baka fahimta ba. Wannan kiɗan piano kenan. Ana ce masa da Hausa kiɗan rauji. So idan aka kammala wannan gaba ɗaya, to Bahaushe watakila zai ga a'a, a waƙar abin da yake so ya ɗan ji tashin kalangu da muka saba ji. Saboda haka mai kalangu za a kirawo, sai kuma ya buga kalangu akan wannan kiɗan. Shine nake nufi. Za ka dinga jin wannan kiɗan kuma za ka dinga jin kalangu yana tashi. So wannan shi
Eh, haka ne tabbas, in na ji wasu waƙoƙi zan ji
za ka dinga jin to kalangun ba wai a cikin nan yake ba, bature bai san shi ba tukunna. Sai dai ko nan gaba kalangu ne na gargajiya yake bugawa.
Gaskiya ne. Yanzu kamar yadda ka fara kiɗa da waƙa, kaga wannan sana'a da kake yi, banda ita akwai wata sana'a da kake yi ne banda wannan harkar waƙa da kiɗa ɗin? Ko kuma dai iya wannan kake yi?
Eh, wato kana nufin wata sana'a wanda bai shafi harkar fim da waƙa ba? A da akwai sana'o'i mana. Ai ni ɗan ƙani ne da kake gani. Ko ta ina ne taɓa ake, duk inda aka ji za a ɗan samu amfani bugawa ake. Noma ne, kiwo ne, ɗan kasuwanci ne, babu abin da ba za a yi ba. Insha Allah.
To yanzu a waƙoƙin da kai gaba ɗaya, wacce ka fi so kai? Ka fi shiga ranka?
To, Gaskiyar magana, yawanci waƙa idan ne zan ɗan dinga ɗaukinta. So amma bayan nan ina gamawa, in na zo na yi wata sabuwa kuma sai hankali na ya dawo. Ina jin nishaɗi kaina, ina jin daɗi. To kamar duk waƙa da na yi wa fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam, Wannan ina jin daɗin wannan waƙar sosai da sosai.
Sallallahu alaihi wasallam. To ko za ka ɗan rera mana ita ko ya ne mu ɗan ji?
Eh to, waƙar da na fara yi, kusan album ɗin da na fara yi dama waƙa ce ta yabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallama. So wanda muka yi collabo da Ali Jita. So bari ka ji dai ɗaya daga cikin waƙoƙi.
Yawwa.
Wataƙila mai sauraro in yana biye da mu zai iya tunawa. Allah sarkin iko, mai rana mai mako, ruwan sama in zai sauko, sai ka yi masa iko, masanin saƙo-saƙo, maji roƙon mai roƙo, bawa mai neman iko, ka ban iko na yabon manzona. Kyan asali da ɗabi'u, wallahi ba mu ga kamar manzo ba, ga mu muna neman alfarma, Annabi samu a ceto mu ma. To wannan dai ɗaya daga cikin waƙoƙin da muka yi kenan na yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Haka ne.
Ya, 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 ya. Ganga, Habibu Lafazi. Ganga Mix.
Ganga ta fashe, ga wata taya ta sace, kiɗan daɗi yake, mata da maza ku taka mu gani. Ganga ta fashe, ga wata taya ta sace, kiɗan daɗi yake, mata da maza ku taka mu gani. Gara gangar, gangar gangar ganga ye ganga, gara gangar, gangar gangar ganga ye ganga. Bayan na sallama, babies gayu yaya kuke? Ani ne dai ɗan Alhaji, Habib Lafazi ko riƙe. Mai waƙa mai kiɗa, kun san ganga da zuga take. Ta ku taka rawa mana, na ga sai wani kallo na kuke. Sai ku yi haka ku yi haka, mu ba ku nishaɗi ai muke. Ko ganga ta fashe, zaƙin daga mai doka ta ne ku jini. Ganga ta fashe, ga wata taya ta sace, kiɗan daɗi yake, mata da maza ku taka mu gani. Ganga ta fashe, ga wata taya ta sace, kiɗan daɗi yake, mata da maza ku taka mu gani. Gara gangar, gangar gangar ganga ye ganga, gara gangar, gangar gangar ganga ye ganga.
Eh, gangar ta fashe, fa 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 ta fashe, eh, tayar.
Ta sace, su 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 ta sace, eh. Su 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 ta sace. Ajin da kike ja kin gani, no be lie, ai igiyar ta katse. Gashi damar ta gudu kin gani, kuma time din ya matse. Number one on the party, eh. Zan sako miki sauti, eh. Binin soki, eh. Zan siya miki kati.
Ganga ta fashe, ga wata taya ta sace. Kiɗan daɗi yake, mata da maza ku taka mu gani. Ganga ta fashe, ga wata taya ta sace. Kiɗan daɗi yake, mata da maza ku taka mu gani. Gara gangar, gangara gangara ganga he ganga, gara gangar, gangara gangara ganga he ganga. Ko da man bana sai kiɗa, gishiri in ba kai ba miya. Maza mata ku yi rausaya, na ga kowaccen ku fa ta iya. Kwalliya ce mata, na samu fara gangariya. Ga idan ta dara-dara, sannan ga hancin ya tsaya. Yarinya kin haɗu, in tana magana ta yi rausaya. Kar ku ce wani dai zuga, dan Allah kuma ku duba ku gani. Ganga ta fashe, ga wata taya ta sace. Kiɗan daɗi yake, mata da maza ku taka mu gani. Ganga ta fashe, ga wata taya ta sace. Kiɗan daɗi yake, mata da maza ku taka mu gani. Gara gangar, gangara gangara ganga he ganga, gara gangar, gangara gangara ganga he ganga. Ni zan yi cuku-cuku domin in kai ki Malaysia. In yi kunga kunga, mu je mu Dubai da Ethiopia. Yarinya zan yi baga baga, sauke faralin mu a Saudiya. Ko bashi zan ciyo domin mu ji daɗin duniyar gida ne. Ganga ta fashe, ga wata taya ta sace. Kiɗan daɗi yake, mata da maza ku taka mu gani. Ganga ta fashe, ga wata taya ta sace. Kiɗan daɗi yake, mata da maza ku taka mu gani. Gara gangar, gangara gangara ganga he ganga, gara gangar, gangara gangara ganga he ganga.
Eh, eh, eh. Wuya. Oh, oh, oh. Wuya. Laba, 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 laba. Eh, kun gani.
It's that nigga producer on the Mega Mix.
Shahararren kamfanin nan mai suna Diesel Hausa TV ya shahara wajen samar muku da shirye-shirye
sababbi. Ka samu sabbin shirye-shiryen mu, sai ka shiga YouTube ka danna Diesel Hausa TV.
Da ka shiga gani, sai ka mana subscribe, sai ka danna alamar ƙararrawa, za ka dinga samun sababbi da mun ɗora.
Tattauna da juna zance ya kare a ɓangaren soyayya kun yi suna. Aure ya ɗau, an kai kuɗin aure aka sanya rana. Aure ya ɗau, gashi ta zo kowa na ta murna. Aure ya ɗau, da ke yake kuma ke ma da shi kike yau babbar rana. A yau da gobe a kwana a tashi rana ba ta ƙarya. Ranar da babu kamar ta a duniya gun ango amarya. Ranar da kun ke yi wa tanadi mu kauri gidaya. Yawan mutane ribar kasuwa kun tara masoya. Mu ɗauki goro alawa mu je wajen biki. Aure ya ɗau. Gidan biki mun zo da abin arziki. Aure ya ɗau. A ɗaura aure ga shaidu daki daki. Aure ya ɗau. A shafa fatiha ne ƙauna sauƙi ɗan ango amarya. Aure ya ɗau. Alhamdulillah. Aure ya ɗau. Allah masha Allah. Aure ya ɗau. Aure ya ɗau. Aure ya ɗauru. Ga fa mutane sun taru, ga kuma filin ya tsaru. Ku bani fili duk kujeru in ɗaurawa sai na kai garu. Amarya taka da angonki, ki yi rawa gashi gaki, ga danginki a gefenki. Duba ƙawaye na ɗauki rawa suke domin burge ki. Duba dangin angonki, su ne za su suraka ki, su kai ki can ƙwaryar ɗakin ki, can birnin da kike ɗauki. Juya baya juya gaba, soyayya ba wasa ba, kuma aure sunna ce babba. Yau kuma rana ce babba, komai da komai ba komai ba, kuma kun yi rawa ba a duba. Tattaka maza zo taka, jujjuya maza jujjuya, Habibu Lafazi ke waƙa kun gani, kun gani, kun gani, kun gani, kun gani ya ɗau.
Shukar da na yo a yau na girba. Cutar da ɗan adam rayuwa haƙƙi ba zai bari ba. Ban ɗauki marar kwabo mutum ba jifa sama na yi gashi kaina. Dama dama ba ta tsaya ba don ƙwarai ba zai yi dangane. Dama haka ɗin ya zama mafarki ne ba wai zahirin gani. Kullum nazari nake yaushe zan farka in dai na razani. Kullum na tuno da muggan ɗabi'un da na yi jiki ya ɗau bari. Yau na shiga rayuwar tausayi da nadama yana ta garari. Sai yanzu na tabbatar arziki da rashi duka Rabbu ke da shi. Ɗan bariki na yi bai yi kyau ba, shukar da na yo a yau na girba. Cutar da ɗan adam rayuwa haƙƙi ba zai bari ba. Ban ɗauki marar kwabo mutum ba jifa sama na yi gashi kaina. In har na tuno da Rabbu bai yafe haƙƙin wani kan wani, sai in ji gumi yana lulluɓe ni, nadama ta yi sansani. Yau gashi a duniya 'yan uwa dangi na sun guje garan. In na raɓe su sai su sa yara su dinga tankiya garan. Yau gashi uwa uba gona sun rasu na rasa dukka ɓangaren. Na san dace suna nan ba za su bari mafaka ta gagaran. Ɗan bariki na yi bai yi kyau ba, shukar da na yo a yau na girba. Cutar da ɗan adam rayuwa haƙƙi ba zai bari ba. Ban ɗauki marar kwabo mutum ba jifa sama na yi gashi kaina. Ɗan bariki na yi bai yi kyau ba, shukar da na yo a yau na girba. Cutar da ɗan adam rayuwa haƙƙi ba zai bari ba. Ban ɗauki marar kwabo mutum ba jifa sama na yi gashi kaina. Karkace haka ka ji ɗan uwa babu rabon miyo zama da kai. Zan ƙaurace 'yan cikin gari na zan mazaunin bayan gari. Da sanda ina da naira burin kowa gan muni da shi. Na jikina ke ziga ni suna sanya ni cikin tafarsashi. Ni gani na so da ƙauna suke nuna mini na yi ta karsashi. Sun zama tamkar security ta ko ina suke kula da ni. Ɗan bariki na yi bai yi kyau ba, shukar da na yo a yau na girba. Cutar da ɗan adam rayuwa haƙƙi ba zai bari ba. Ban ɗauki marar kwabo mutum ba jifa sama na yi gashi kaina. Sanadin babban aboki na Umma da Abba suka yi rabo da ni. Burin sai kwashe daular gidan ya sa ni ma a ɓadda ni. Kullum hurɗa da mata yake sanya ni na ta garari. Cutar da mutan gari ko ina muka je za mu buɗe sarari. Yau gashi irin butulcin da ya yi mini babu amo da nazari. Ƙarshe kuma gashi wai yau da shi aka shirya shirin ɓatar da ni. Ɗan bariki na yi bai yi kyau ba, shukar da na yo a yau na girba. Cutar da ɗan adam rayuwa haƙƙi ba zai bari ba. Ban ɗauki marar kwabo mutum ba jifa sama na yi gashi kaina. Ɗan bariki na yi bai yi kyau ba, shukar da na yo a yau na girba. Cutar da ɗan adam rayuwa haƙƙi ba zai bari ba. Ban ɗauki marar kwabo mutum ba jifa sama na yi gashi kaina.